Gurare guda biyar waɗanda Allah ya tabbatar mana da cewa zai tashi mutane ranar alkiyama. Wannan mutuwa ce da tashi a duniya. Mun faɗi kissa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mutane zaɓaɓɓu guda 70 da ya zaɓa ya tafi da su domin ganawa da Allah. Daga cikin wautar da suka yi sai suka ce hatta narallaha jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Sannan kissa ta biyu, kissar saniya, ita ma dai a cikin kissa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ya zama an kashe wani mutum kuma Allah ya umarce su yanka saniya. Bayan an kai ruwa rana an daɗe ana tattaunawa, ƙarshe dai Allah ta'ala ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Sai kuma wannan kissa ta uku a aya ta 243, ita ma fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Sai kuma kissa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanda shi ma ya nemi cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala, wanda shi ma aka sa shi ya dandake tsuntsaye guda huɗu ya cure su ya aje akan dutse, kuma su mada'uhunna ya atinaka sa'aya, ka kira su za su zo maka suna tafiya, ma'ana sun zama rayayyu bayan an kashe su, an fubbizge su, an mai da su guntu guntu. Sai kuma kissa au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Wanda shi abin mamakin sa ma kala uku ne. Abu na farko shine a tsawon shekara 100 da yayi a mace, bayan an tashe shi, shi bai ma san ya ɗauka ko kwana ɗaya ma bai yi cikakke ba. Sannan na biyu, jakinsa aka tashi jakinsa a gabansa, sannan kuma abincinsa da abin shansa a tsawon shekara 100 nan bai riɓe ba, bai yi sanyi ba, bai lalace ba. Kun ga mu'ujiza guda uku aka nuna masa da ayoyi guda uku.